Industry ta dawo YouTube, waƙa da sauransu. A cikin waƙe da ake yi, videos da ake saki, musamman na yanzu, za ka ga cewa akwai wasu suturu da matan suke amfani da su wanda ya saba wa tarbiyya da kuma koyarwa ta Malam Bahaushe. Kamar wannan, ba kwa ganin matsala ce da za ta haifar wa musamman ƙananan yara da suke tasowa?
To, ni a gefe na zan ce waƙa wani guri ne da ya zama ita ma industry ce mai zaman kanta, ba kamar ta fim ba. Ana kallon sa a matsayin suna da attach kuma yes, daga cikin fim suka fita, amma kuma ba shine yake nuna cewa lalle duk abin da suka yi na yan fim ba ne. Hasali ma su ma suna da ƙungiyoyinsu kuma suna da yadda suke tafiya, akwai jagororinsu. Sannan kullum ina kallon abin da mutum ya saka daga gare shi, to daga haka ba sai ya baka amsar cewa waye shi ba.
Ka riga da ka san waye shi.
Sannan kuma kai a matsayinka na mai kallo, kai ma wakilin kanka ne. Babu mutumin da zai zo ya turo maka abu a social media ko a YouTube kawai ka je kai clicking ka fara kallo. Dole kana ganin abin da bai dace ba, ka san wanda za ka kalla, ka san wanda ba za ka kalla ba.
Ka san
Ba zai yiwu a ce gaba ɗaya duka Kannywood din wai waƙa ake yi ba kuma kuma Ba na mara wa duk wani wanda yake waƙa da yake fidda tsiraici ko yake wani abu, ba na goyon bayansa kuma ban yadda ma yi ba.
fim ake.
Hasali da ni shugaba ne, zan yi iya bakin ƙoƙari na wajen a yi waƙar, tunda business ne, a yi waƙar saboda sana'a ce, amma me, a tsaftace ta. Amma in kai ba shugaba bane, wani abin sai dai ka zuba ido, kuma in kana da shawara ka bawa wanda suke jagoranta wajen ɗaukan abin cewa wannan gefen fa kun yi kuskure, an samu tasgaro, ya kamata ku gyara. Dalili ba nan ake kalla ba, gaba za a yi muku playing wannan abubuwan da kuka yi a cikin rayuwa.
Musamman ga 'ya'yanku, jikoki da sauran.
To shine. Su kuma mai neman ɗaukaka da kake ganin sa kamar mutum ne da ya kama da ruwa ya ciyo shi. Shine abin da yake damun wasu matasan da suke tahowa yanzu da wasu matan da suke tahowa yanzu. Neman ɗaukaka ne da ƙoƙarin lallai sai na yi breaking through, na zama nima an sani.
Sai duniya ta sani.
To sai ya zama ba ka kallon me ya kamata ka yi amfani da shi wajen gyara gaban, sai bayan ka yi kuma ka zo kana cewa duk wa'innan abubuwan ne su da ban yi ba. Akwai jarumi babba a Kannywood, lokacin da ya samu wata matsala yana zaune yana kallon abubuwan da ya baya, sai da ya ringa da na sani, ya ce wallahi duk da ya san shi wannan da bai yi abubuwan ba. To da na sani tana zuwa ne a can gaba, amma a yanzu ba za a gane ba. Ina baka misalin mai neman ɗaukaka shine mutumin da ruwa ya ciyo, ko takofi ka miƙa masa Zai karɓa ne.
zai karɓa.
To haka suke, ba sa kallon kuskuren a yanzu. Kuma ina ganin hukuma tana bakin ƙoƙarinta. Na ce hukuma, in ce hukuma ta ce fina-finai tana ta bakin ƙoƙarin, amma abin da ya sa wani abin ya fi ƙarfinta, tunda ba ta da iko da YouTube, tana da iko da jihar Kano. Za ka in ta Kano za ka saka, kuma yanzu ba a sakin fim a kasuwa, ba a sakin waƙa a kasuwa, da haka kawai za ka gan shi a can. Da haka yanzu kai ne wakilin gidanka. In ka ga dama ka play wannan abin ka kalla, in ba ga dama ba ka ce duk wanda yi bai daidai ba, kai ma ka kalla ba, shikenan.